Kasuwanci na littafi na 12. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da mara suka bi shi ta farki madaidaiciya da ganza zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 12, yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda yau na yi shiri na tsabba su zan je ba wurin daɗin Ayyan ne ya bani labarin gidan nan da ya ce zai bani. Ko da na je sallah ma ya idar daga kwance yana murmushi muka gaisa, na ce daɗi yau na shirya ne a bani tarihin naku. Ya ce to ya ta buɗe kunnuwan ki ji. A littafin da gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, kasancewar na ce ku haƙuri da guda biyu ko kuma guda uku sai mu ci gaba kai tsaye. Littafin ya samu rubutu ne daga Asma Baffa. Zaune nake na natsu, daɗi ya fara bani labari. Mu 'yan asalin ƙasar Algeria ne, saboda dama ƙasar suna da yawan farare, duk kusan Larabawa jar fata ne. Har yau muna da ragowar dangi a can, kawai dai zumunci ne da ya karanci yanzu ba ma yi da su, su ma haka. Babana mahaifi kakan Ayyan shine Jabir Muhammad Jabir. Tunda suke dama su masu kuɗi ne, sun gaji dukiya mai tarin yawa. A tarihinsa ba a ji talaka a jininsa ba tun zamani mai tsawo, komai sun hada ilimin boko da kasuwanci. Jabir Muhammad Jabir Allah ya yo shi mai son yawon zaga duniya, har Allah ya kawo shi ƙasar mu Najeriya, can cikin wani dajin Fulani da ke Taraba. Sun je yawon buɗe ido ne a rugar Fulani. Allah ya haɗa shi da mahaifiyar mu Hajja, Hajja kenan wacce kika gani a gidan nan tana zuba mulki, sunanta Karimatu. Karimatu Hajja ba su gaji arziki ba, dan a rugar ma su talakawa ne na ƙarshe. Allah ya yo su da son kai tare da son abin duniya, ga tsafi da bin malamai. Sau ɗaya suka haɗu da Jabir, ta ga yana da dukiya, dama ba ta da burin da ya wuce ta aure mai kuɗi wanda zai kai ta ƙasar waje su zauna. Tun daga tambayarta ina ne gidan mai gari, shi kenan ta koma gida ta sanarwa babarta cewa ta ga wani tana so, bature ne, sunansa ma Jabir. Nan babarta Lare ta shirya sai gidan bokanta. Lokacin Jabir ya bar ƙasar nan ma Najeriya ya koma Ghana. Ya ji son Karimatun dai ya shige shi, babu ɓata lokaci ya dawo a gigice saboda tsafin da suka masa. Yana zuwa da maganar aure, Larai da mijinta Usmanu baban Hajja suka amince saboda son abin duniya. Ko dangin Jabir babu, sai wakili aka latsa a ƙauyen. Aka ɗaura aure Karimatu Hajja da Jabir, saboda aikin bokanci ya tafi da ita Algeria. Sun yi shekara ɗaya ya ɗauke ta suka koma London, inda a nan ne aka samu cikina ta haife ni. Na ci sunan kakana Muhammad, ana kirana Muhammad Jabir Jabir. A London na taso cikin jin daɗi, gata tare da kwanciyar hankali, ga ilimi sosai na zamani da na Islama, saboda dama babana akwai son musulunci. Inda ta mallaka ma babana yasa take masa yanda ta yi ta mallaki babana yasa take masa abin da ta ga dama, wulakanci iri da cin mutunci, tana ta sace masa dukiya da kadarori, amma duk da haka arzikinsa karuwa yake, ita kuma tana sace wasu tana adana wasu. Bayan na kwashe shekaru 5 a duniya, asirin da babanta ya ma babana, babata Karimatu Hajja ta yi wa Jabir babana ya karye. Nan fa Jabir ya ce bai san mazancin ba, baya son Hajja, ya dinga wulaƙanta ta, gashi saboda kuɗi ba ta so su rabu, tana ƙasar waje tana cin daula. Haka dai take jure wulakanci saboda kuɗi, har ma ya ƙara aure, ya aure masoyiyarsa Hafsa, balarabiyar ƙasar Jordan, mata ta gari, suna zaman su lafiya, tana son sa tsakani da Allah, ba irin mace ta gari, mata ta gari. Suna zaman su lafiya, tana son sa tsakani da Allah, ba irin mahaifiyata ba da son kuɗi ne kawai. A haka take zaune ma har ma abin ya ci tara ya sake ta saki har uku, saboda ta saci kuɗi da yawa, yasa ta san yadda za ta yi don kar ma a gano ta, sai ta tattara ta gudo Najeriya da ɗumbin dukiya a wancan zamanin. Ni kuma ina wajen babana hannun Hafsa Balarabiyar matarsa ta Jordan, tana riƙe ni amana da gaskiya. Tun kuma daga kaina babana bai sake haihuwa ba, har aure ya ƙara amma bai kuma haihuwa ba a duniya. Bayan shekaru 3 da sakin Karimatu, ta samu wani mutum da take matuƙar ƙauna da gaske, amma ba shi da ko sisi, tun cikin wani ƙauye yake, shi ma a Taraba State. Fulani ne sosai, shi ma ba Fulata ne. Saboda tana son sa, ta gina katafaren gida na more rayuwa a cikin birnin Taraba, wato birnin Jalingo. Ta aure shi suke zaune tare da shi. Dama ni ba son babana take ba sai don kuɗinsa kawai, bare ma Da asiri ya karye ya wulaƙanta ta, sai ta ƙara tsanarsa, ba ta da maki sama ma da shi saboda kuɗin ba su ishe ta ba. Ta fi so ma ta yashe shi ne tasu ya zama talaka. Saboda wannan har ma ni da ta haifa ta tsane ni. Ƙiyayyar mahaifiyata ce ta jefa ni, ni ma ba ta ƙaunata da abin da ya shafe ni gabaki ɗaya saboda ba ta son mahaifina. Shekara 2 da auren Yusuf ta haifi ɗanta, ɗan shi namiji mai suna Mustapha, shine da kike ji ana ce masa Abbi a gidan nan. Bayan 2 years ta ƙara haifar ƙaninsa Sani, shine zaki ji ana ce masa Abbin Amir. Sai ɗan autanta Awwal, shine Abdulkhalil, tare da ƙannensu. Tana ta juya dukiyarta amma ba sa wani ƙaruwa sosai sai rufin asiri. Kwatsam mijinta sai ya rasu, baban su Abbi kenan. Ita ta sha wahala da su, ta ɗauki nauyin karatunsu har iya secondary da komai saboda tana da masifar son su kamar ranta, saboda yadda take ƙaunar mahaifinsu haka su ma take son su. Ni kuwa Abin London kenan, ko waiwayen mu bata ƙara yi ba har dai iyayen da suka rasu sai dangi. Haka iyayen babana ma sai dangi, ana ta karewa. Na gama digiri na da masters ɗina duk muna a London. Babana ya ji yana ji da ni saboda ni kaɗai gare shi, har ya haɗa ni aure da wata budurwa Balarabiya yar Jordan cikin yan uwan matarsa, sunanta Hafsa. Lokacin ya damƙa min dukiyarsa baki ɗaya da komai, ga kuma aiki na ina yi. Na zama hamshakin mai kuɗi da na yi suna a kaf duniya kaf a wancan lokacin. Amma muna zaune lafiya da matata Asiya, wacce ta haifar min ɗanta ɗan albarka, ɗana ɗaya tamkar da dubu, Ayyan kenan. Dukkaninmu a London muke rayuwa har Ayyan ya gama primary school lokacin. Su kuma su Abbi su uku, su ma da matansu sun haifi yaran su maza. Abbi Mustapha mijin Hajiya Saratu, mami shine baban Mujahid, Hanifa, Sajida da kuma Minal ƙaramar yarinya. Awwal mijin Hajiya Zara Ummi, suna da yara su kuma yaran su biyar: Khalil, Farida, ɗin su Hanifa, Shegu su uku, Maryam, Nura, sai dan auta yaro ɗin Minal wato Ahmad. Sani mijin Hajiya Halima, anti yaran su uku, Amir fitinanne, Zaraddin dan wiwi, sai Yusra. Yadda iyayensu suke da haɗin kai haka su ma yaran suke da haɗin kai, ba a jin kansu saboda Hajja ko yaro ta ga yana bijire mata sai ta tafi gidan boka ta kai sunansa cewar ɗanta wani baya jin maganarta, a yi masa magani ya koma, sai yadda ta yi da shi. Haka matan ‘ya'yanta ta gama da su sai abin da ta ce. Jikokinta mata ma haka. Ni ne kaɗai da ɗana muka gagare ta, kuma a halin yanzu Hausawa haka suka koma, wai ko ɗaya ne sai iyaye su yi masa asiri su mallaki abinsu sai abin da suka ce da shi. Sai ka ji ana in ka zauna yanzu zai za ki haifa wa wata ta gaje miki ɗa ta zamar miki sai yadda ta yi da shi, ke ko naki ido baki isa ki ce ƙala ba. Ko shaye-shaye ko dai wani banza idan yana yi, maimakon ma a yi masa addu'a wai sai a tafi gidan malam. Ɗana ne yana ya rasa, na rasa ma yadda zan yi, tana kaza, a'a ta wance tana kaza, a'a ɗana wane yana kaza, a canza mata ra'ayi. Gaskiya ni bana son ɗana da ra'ayi kaza. Ko miji ne ba ta son aure sai iyayensu su kaɗai suka san, sai ga sun kai sunanta wurin boka ko malam, a ta koma son shi saboda shi ne ya fi cancanta da ita. Yana karyewa wani lokaci shikenan. Allah shi kyauta. Wannan al'amarin namu na mata iyayenmu sai dai a yi haƙuri da ma mazan baki ɗaya. Duniya ce ta zo da irin haka, sai dai mu haɗu duka mu yi haƙuri mu kuma ci gaba da addu'a. Kin san yaro tarbiyyar da ka ɗora shi da ita da shi zai tashi. Ni da ɗana ba sa son mu, haka nan ƴaƴansu ma ba sa son mu. Shi yasa ma ko yaro yana maka kallon banza, mai bi masu iyayensu sun ce wani abu a kanka. Wasu ma in kaga suna daraja ka to iyayensu ke yabonka gabansu. A kula iyaye. Daga kuma ka samu matsala da ƴan uwanki, ki kwashe ki faɗa wa yara, wane ɗan uwana ko ƴar uwata ta yi min kaza, sai ki ga har abada ba za su so ta ba. Ko kin dawo kin gyara ba zai gyaru ba. A guji gulma da zagin ƴan uwa da mutane a gaban yara. Har matansu ma Abbi ba sa ƙaunar mu, kuma ni ne nake musu komai na rayuwa, har ɗaukan nauyin karatun yaransu da komai na nauyin duniya har yau har gobe har yanzu da aka kawo ki gidan nan ƴata ni ce ke komai a gidan nan. Lokacin da Ayyan yana secondary ya gama, lokacin Allah ya karɓi rayuwar Jabir babana tare da matarsa Hafsa, sun yi hatsari ne a jirgin sama yayin da suke tafiya. Muna zaman mu da ɗana har ya shiga university. Lokacin na zo Najeriya neman mahaifiyata Hajja, don babana ya bani adres kafin ya rasu.
Ba ta yi wani farin ciki ba, amma ganin ni ne yanzu mai kuɗin sai ta saki kuka ta ce dole sai mun dawo Najeriya da iyalina ko ta tsine min na bi duniya. Bayan da zan yi da dukiyata da komai nawa na dawo Najeriya tare da gina katafaren gidaje har biyu a Abuja. Na ce ɗaya na ɗana Ayyan, ɗaya nawa. Ga motoci na alfarma, har karatun sojoji na yi, shi ya sa ma kike ganin mu da securities a gidan nan har da jiniya in ta kama, saboda na yi aikin soja na shekara 3 a ƙasar nan da babana. Matsayi na samu babban matsayi saboda tun ina yaro soja nake so yi, shi yasa ma na yi aikin yanzu. Ni da matata Asiya mun dawo Najeriya da su Hajja tare da ƙannen su Abbi, duk na kwashe su muka koma katafarin gidana da ke Abuja. Kuɗin Hajja da ta sata sun ƙare, dama ni na ɗauki nauyin su Abbi, duk da sun ma girma su ma da iyalansu, sai da na sa su a suka yi digiri, na ba su aiki a kamfani na, nake biyan su albashi mai tsoka, na siya musu motoci. Still dai ban fasa ɗaukan nauyin iyalansu ba, amma sam ko mene musu ba sa taɓa ce min ko an gode. Hasali ma sai dai su nuna bana musu komai a duniya. Koyaushe burinsu su ga na tsiyace na talauce, burinsu a ce a cikin su ne ɗaya yake da wannan arziki. Haka Hajja ma komai ni ne mai laifi, su ba sa taɓa yin laifi saboda su take so. Abu kaɗan in na yi za ta fara zagina tana min baki, amma su kome ma za su yi ba za ta musu faɗa ba. Kullum burinsu su ganni cikin halin bala'i. Ba irin asiri na ba su yi min ba saboda na talauce su gaji dukiyata, amma saboda ƙarfin addu'a tare da tsoron Allah da kyakkyawar zuciya bana nufin kowa da sharri, bana shirka, sai Allah ya kare ni duk abin da za su yi a banza. Tun da na gane halin su na dage da addu'a. Ita kanta Hajja ba ta so a ce ni ne mai kuɗi a cikin yaranta, ta fi so a ce Awwal, Sani ko Mustapha su ne masu kuɗin ba ni ba, saboda dama ba ta so na da ubana, kuma bugu da ƙari ma ba ita ta rene ni ba. San ma babu wannan shakuwar ta reno tsakanin uwa da ɗanta. Ni ma ban damu da ita ba, na fi ma san matar babana Hafsa da ta rasu, na fi jin ta a raina saboda mun shaku, ta riƙe ni riƙo na amana, ta nuna min hanya na arziki. Makirci, ƙulla tsiya ba wacce ba sa min, har Hajja ke goya musu baya ana bin malamai akan dukiyata ta koma wajensu. Kawai dai Hajja bata yadda a yi min asiri na cutar da lafiyata ba, ta ce duk da haka ni ɗanta ne na cikinta. Ko bayan ranta idan suka cutar da lafiyata ko raina bata yafe ba. Duk abin da za su yi na karɓe dukiyata su yi, amma banda abin da ya faru. Su kuma saboda ita ta sha wahalar suna jin maganarta, amma shaiɗan ya fi ƙarfin zuciyarsu, don ko taya ma so suke su ga bayana. Hasada suke min ta gaske, ni kuma da yake dama a goge nake, na waye, na san me nake yi, bana kula su. Duk wata hanya na toshe ta wacce za su iya samun dukiyar tawa ko kaɗan ne, sai dai in ni ne na ba su da kaina, amma su kan ba za su iya ɗauka ko ta wace hanya ba. A yin yaro ne mai haƙuri da ƙawaici tare da danne ɓacin rai, amma ta wani fannin yana da zafin zuciya. Tun yana sakandare na fuskanci yana da ƙarfin sha'awa, har ma cuta yake kwanciya a asibiti saboda sha'awarsa. Saura shekara 1 ya gama digiri a London mu muna Najeriya. Lokacin Hajja su Abi sun zuga ta, dole ta ce sai na dawo da Ayyan Najeriya na yi masa aure mun zauna gaba ɗaya saboda sunan baƙin ciki. Shi yana waje, yaran su ba sa ƙasar waje, bayan har ma Saudi da Dubai na kai yaran nasu sosai baƙi ɗaya. Wanda da kuɗi na ma ina ba su suna fita ƙasashe, suna duk silar arziki na suke yin komai da komai. Asiya matata kullum cikin kuntata mata suke, tana ta haƙuri, har ma mari ta sha a wajen su Abbi. Ban taɓa ce musu komai ba. Wahala ba wacce ba ta gani. Duk aikin gidan nan na abinci ita ke dafawa, shi yasa mata iya girkin Hausawa sosai. Hajja ta wahalar da ita sosai tare da matan su Abbi, suka haɗe mata kai kamar ma za su kashe ta, kullum kalar abin da suke mata na daban. Ganin matsalar Ayyan ta sha'awa, gashi kyakkyawan gaske kuma tana Turai, kuma yana Turai, ina tsoro kar ya lalace, sai na yadda na ce ya fito da mata zan aura masa idan ya karasa digiri ya dawo Najeriya. Ya kawo min wata musulma yar Turkish yana so, amma sai Hajja ta ce ban isa ba, in har na aura masa ita bata yafe min ba duniya da lahira. Na yi masa bayani, ban ɓoye masa ba. Da yake Ayyan akwai biyayya sai ya ce ya haƙura, to kar mama na ce fushi da ubansa. Su Abbi ne suka zuga Idan Ayyan ya auri 'yar jar fata za mu ƙara yin kuɗi mu fi haka ma arziki. Dan nan da nan suka nemo wata budurwa kyakkyawa, Bilkisu, 'yar gidan minista, ita ma budurwar Khalil ce. Suka haɗa baki da su Abbi domin a aura wa Ayyan, sai ta san yadda za ta yi ta yashe mu tas. Ko da suka ce ga mata nan an samo wa Ayyan, sai da na bi na yi bincike na tabbatar da ba yarinyar kirki ba ce, amma Hajja ta ce sai na aura masa ko ta tsine min. Haka na haƙura na aka ɗaura auren Bilkisu da Ayyan yana London. Na ce Hajja ta yi haƙuri, Bilkisu ta bi mijinta ya gama karatu sai su dawo gida tare. Kafin Bilkisu ta tafi sai da suka gama tsaface ta kaf gidan da boka yadda za ta mallake Ayyan ta samo musu kuɗi. To na riga da na sani ina yi wa ɗana addu'a, shi ma kuma akwai addini yana yi, na ƙara ja masa kuma kunne kan riƙe addu'a. Ko da Bilkisu ma ta je bai ji yana son ta ba, ya kasa kusantar ta ko kaɗan. Har ya gama digiri lokacin ya dawo Najeriya kullum da sha'awarsa muna hanyar asibiti, ga na Hausa ma muna yi, kuma ya kasa kusantar ta har ya gano cewar tana fasikanci tare da Khalil. Bai sake ta da wuri ba sai da ya tabbatar da ita ta gane kurinta. Su kuma su Abbi ganin ba bata samo kuɗin ba ta kasa komai sai suka tsane ta suka koma azabtar da ita. Duka duka zagi ba abin da ba sa yi mata, har ma Ayyan ya ga zaluncin yayi yawa ya ba ta haƙuri tare da kuɗi mai yawa da suka rabu. Yanzu haka ma ta daɗe da aure har da yaranta guda biyu. Lokacin kuma Asiya matata bakin ciki yayi mata yawa, lokacin kuma Hajja da kanta ta je gidan boka ta samu nasara wajen yi wa Asiya asiri, ta ce dole sai na sake ta. Na ƙi yarda dan ina son ta. Rigima muka yi sosai ta daina kula Ayyan, san ma ta tsani ɗanta, ta ce in dai ban sake ta ba sai ta kashe ni. Haka Ayyan na roƙarta ta yi haƙuri yana kuka, ni ma haka na sake ta saki ɗaya ta koma ƙasarsu. Bayan asirin ya karye na maida ta ba tare da kowa ya sani ba har Ayyan. Shi ne ma dalilin da yasa yake jin haushin mahaifiyarsa har yau. Na faɗa masa gaskiya amma ya ƙi fahimta ‘yata. Muna tare shekara ɗaya da dawowarta ta samu ciki, wajen haihuwa ta rasu. Allah ya karɓi abarsa. Mun yi kuka ni da Ayyan sosai, haka muka haƙura. Daga nan Hajja da kanta ta ce ta samo wa Ayyan matan aure, Nafisa. Ita kuma ‘yar talakawa ce amma ba ta da tarbiyya. Ni kaina ta sha zagi na a gabana. Lokacin Ayyan ya haƙura baya son ta, amma dole ya bata haƙƙinta na matarsa. A lokacin kuma su Abbi sun masa asiri kwata-kwata ma ya daina sha'awar mata ko kaɗan, don kar ma ya haihu a duniya zuriyar mu ta yaɗu mu ƙara arziki. Ba asibitin da ba mu je ba aka ce lafiya yake, har na Hausa da addu'a an yi amma sam. Ganin hakan yasa Nafisa ta buɗe babin rashin mutunci wanda akan Ayyan take sauke shi. Ya kasa control ɗinta, zagi da komai ba wanda ba ta yi. Su Abbi na ziga ta dan a ɓangaren su take. Lokacin Hajja ta matsa min ita Kano take so mu koma da zama, Abuja babu daɗi. Haka na zaɓi anguwa mafi kyau na tsantsara mana wani gida da muke ciki wanda duk shekara wannan gidan da muke ciki wanda duk shekara sai na canza masa fasali. Saboda ɓacin rai Ayyan ya tafi yin karatun masters ɗinsa na electrical engineering. Nafisa tana nan tana sheƙa rashin mutunci har da ni. Yana gama masters a London ya dawo ya mata mugun duka ya sake ta sakamakon zagina da ya ji tana yi, kunnensa yake jin maganar da take yi. Suka ƙara nemo masa wata mata Ruƙayya, ana ce mata Ruki. Lokacin Ayyan bai warke ba, na dage masa da addu'a Allah ya taimaka mun ya warke, dan baya ɓoye min komai, ni ma bana ɓoye masa. Ya ce min yanzu yana jin sha'awa. Ruki da farko dai ta zo da mutunci, ta sha wahala hannun Hajja. Duk cikin matan da suka aura wa Ayyan, Hajja ba ta son Ruki saboda ta ga kamar ma tana son Ayyan. Shi kuma Ayyan bai son Ruki, ya daɗe ma da ganowa Ruki maƙaryaciya ce, ga ta kawai sha'awarsa take, dama tuni ma ta san maza tun a waje. Amma duk da haka na nace ya yi haƙuri ya ba ta haƙƙinta. Ya je mata da niyya kawai sai kuma ya kasa aikata komai, gashi yana kuma sha'awa normal amma ya kasa aikata komai. Ruki da ta gano wai ita ma ta ce a sake ta. Wannan da yake Hajja ba ta son ta sai da ta sa wasu suka zane Ruki tas, wai ta ci kuɗin su a banza ba ta yi zaman aure ba. Da kanta Rukin ta ce a sake ta. Na ba ta haƙuri amma ta ce ina son Allah, ita kan dai a barta ba za ta zauna ba wallahi. Ayyan ya ce ta je ita ma. Daga sannan kawai ya ce wasu Abbi ba shi da lafiya, ba zai taɓa haihuwa ba. An gwada shi hasali ma ba zai iya yi wa ya mace komai ba. Sannan ya ƙara ɗaurawa kansa cuta, ya ce ai ciwon suga da hawan jini ne da shi, wai duk dan su ƙyale shi haka ya huta, dan ya rantse ba zai ƙara auren matar da za su zaɓo masa ba ko ma me za a yi.
Muna rayuwa haka, kullum ƙiyayyar su karuwa take a kanmu, musamman ma Ayyan sun fi takura masa, har Hajja cikin jikokinta ba ta son Ayyan, shi kuwa baya son shiga harkar su, bai yi rayuwa da su ba ma dama, bai taso da su ba, san ma ba su saba da juna ba. Saboda ba sa sona da ɗana, na ce Abbi ko ƙannensa ma su ba wa Ayyan auren su ‘'yarsu ɗaya a yi ‘yar gida, suka ce san ma ba su yadda ba, saboda a zuciyarsu suna da manufansu a kanmu. Muna ta rayuwa, kwatsam Ayyan ya birkice min, shi fa barin ƙasar nan zai yi, bai san gidan nan. Aikinsa ma shi bari zai yi, ya daina komai. Na ruɗe, muna ta'adda, wata rana ya fita shi kenan bai dawo ba. Kowa har securities ba su gan shi ba. Sati ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya har wata 3 babu neman cigiya har ƙasashe ba a ganin shi. Ba gan shi ba. Addu'a sosai har masallatai na raba ana ta yi, sai aka can can sai gashi can wai an tsince shi a wani ƙauye a gindin bishiya ya dawo hayyacinsa. Ashe su Abbi ne suka masa kuciya. Ganin hakan na ce dole mu bar su. Ai kuwa Hajja ta ce idan na tafi bata yafe ba, ta tsine min. Ayyan ya ce mu zauna kawai, amma shi zai koma Abuja da zama. Shine fa Ayyan ya koma rayuwa Abuja lafiya, yana min aikace aikace na business na tare da fita ƙasashe. Yana yawan zuwa umura a koda yaushe sa'i da lokaci saboda addu'a, koyaushe zaki ji ya tafi, idan ya zama less busy to shine baya tafiya. Ya numfasa, to Daddy, wannan cutar ta kafa. Ai yau kimanin shekara 1.5 kenan ina haka har na saba ma. Shi ma sati ɗaya ina ɗan jin jikina babu daɗi. Na zo wucewa na ji ‘yan uwana su Abi suna shawarar yadda za su kashe Ayyan mijinki saboda su gaji dukiyata su da yaransu. Har yanzu a wannan ƙudirin suke, kuma duk yaransu sun san da wannan. Dalilin hakan na yanke jikina na faɗi, shi kenan komai ya daina motsi. Shi ma ba ƙasar da ba a je ba, har ma na gargajiya da addini an yi. Masu irin cutata da yawa suna tashi suna warkewa, amma ni tun muna yi har ma mun gaji, na haƙura na barwa Allah komai. Ayyan ya ce bai haƙura ba, na hana shi, har haushi na ma yake ji, ya ƙi zuwa ma ya gaishe ni saboda na ƙi yadda mu ci gaba da neman magani. Kin san mijin naki babu dama, yana nan da zuciyarsa. To Daddy, ni kuma me yasa ma ya aure ni? Ni ne na sa aka auro ki yata. Ke zaɓi na ce. Wata rana kafin ku yi aure ya zo nan yana ta fushi da masifa, wai daga ya kwanta a ƙasa wata ta zo ta haye masa jiki ƙazama. Wai daga ya kwanta a ƙasa wata ta zo ta haye masa jiki ƙazama. Wata rana ya ƙara zuwa yana fushi, wai wannan ce ta zage shi, wallahi sai ya halaka ta. Da ƙyar dai na lallashe shi. Wata rana kuma ya zo yana dariya ya ce min ke ce dai ya ƙara ganin ki, son kuɗi ya mi kai ki wani gida. Ko wani ne ya biyo ki ko me ma kina dai ta sheƙa gudu kina kika saka kika gagara tsayawa da kanki sai da kika bigi bishiya. Wata rana kuma ya zo nan ya ce min Daddy, na ga mayyan nan. Na ce wai mayya ce mai son kuɗi? Na ce masa wata mayya ce? Ya ce mayyan nan dai mai son kuɗi. Ta je maula gidan Yarima tana ta shan fura a leda a gaban maza. Shine fa na bashi umarni na ce lallai lallai dole ne ya je aure ki, saboda ina so ko Allah zai sa ya yi dacen mata ko ma ya samu haihuwa ya tara yara ya samu zuriya. Idona na rufe gaban Daddy saboda kunya. Ya ce min ke yarinya ce? Na ce eh hakan. Ba fushin da bai yi ba, shi ba baya son ki, ba zai aure ki ba. Na nace na ce dole ya je aure ki, duk yadda zai yi ma ya aure ki. Amma na ce Amma dai na nace masa na ce ni dai dole ya je aure ki. Ya ce to sai dai aure ki auren kasuwanci. To ni na ce ya je aure ki zuwa dan wani lokaci sai ku rabu idan zaman bai yiwu ba. Ba na son a cuci wani a cikin ku. Lokacin ya ce in dai dan na dan wani lokaci ne ya yadda zai biya kuɗi, zai rinka biyan ki kuɗi ya aure ki, tunda dai dan zaman wani lokaci ne za ku yi. Ya yadda zai biya ki kuɗi ko nawa ne dan ya aure ki. Ina son ya aure ni kuma shi yasa na amince. Koyaushe yake son kasuwancin ku ya ƙare ki faɗa masa zai rabu da ke. ‘Yata ba za a cuce ki ba, ba zan miki dole ba. Na san aure haka ba zai yiwu ba, shine dama na faɗa masa kuma yanzu ma nake ƙara tabbatar miki. Ya aka yi Sabi suka yarda? Sai da muka biya su kuɗi mai yawa sannan suka saka Hajja ta yadda, su ma suka yadda suka zama maneman auren ki. Kuɗi aka biya su, in ba haka ba sai su zuga Hajja ta zo ta ce bata yadda ba. Ko auren dama ba su ne masu zuga Hajja ta yi a yi masa aure.
Auren contract suke yi, deal aka biya su kuɗi suka ƙyale zancen. Sun san kuma za mu iya ƙwace kuɗinmu tunda a tafin hannunmu suke, saboda sun san ba za su iya sawa a sake ki ba, an riga da an biya shi, yasa suka zo ga Hajja ta ce ki dawo gidan nan da zama. Wannan securities ɗin ma duk Ayyan ne yasa suke tsaro na saboda makircin su. To Daddy, dukiyar ta kafa tana hannuna da Ayyan, tana hannun ɗana Ayyan. Na bar masa komai tuntuni, shine ma kuɗin shi yake komai. Kuɗinsa ne, kuɗin da kuɗinsa da na duka haɗa yake yin komai. Kawai da ya taimaka masa nake da shawara. Mijinki yon miloniya ne da ya san kuma abin da yake shi karan kansa bai san abin da yake da shi a duniya ba. Duk duniya sun san da zamansa a yanzu haka, amma duk da haka da dama sun san ƙasashe yana zuwa da yawa kasuwanci. In na faɗa miki irin wuraren da yake zuwa a yanzu halin da ake ciki, na yi miki ƙarya ‘yata, don kan har wurare da ban sani ba ma Ayyan yana zuwa. Yarima Bobo Fadadi shi kaɗai ne dai abokinsa wanda na sani a nan Najeriya da suka yi karatu tare, kuma ya yarda da shi, sun aminta da juna. Ranar da na ga ya zane zuwa ne fa mafa waya ta yi wa Abbi, kuma ya san ba mai iya taka musu birki sai shi, shi yasa ya ce ya je ya zane masa su. Babu wanda suka tsana yanzu sama da mijinki da kuma wanda suke tare da shi. Suna nan akan bakansu, kar ki ga suna miki dariya ko sun yi luf ki ce sun shiryu, wallahi wani kullin suke kullawa. Da ba na raye da tuni ma Ayyan ya bar ƙasar nan, tunda ko ta yi masa ma baki ba zai bi shi ba. To amma ina raye, ni za ta yi wa, kinga akwai matsala. Ki natsu ta, shi yasa ma na baki labari ki san ma yadda zaki zauna da su da basira tare da gogewa. Faɗa da zage-zage ko duka ba shi ba ne, use your upper, ki kwaci ‘yancinki da namijinki. Idan kuma kun shirya rabuwa ba kwa da matsala, ku za ku iya sai a zauna a sasanta juna, a san kuma hanyar da ya kamata a bi. Yanda kuka yi daidai ne ni kan aure na. A taƙaice na baki labarin nan ne dan na yaba da tarbiyyanki, na san Ayyan ba zai faɗa miki ba, shi yasa ma na sanar da ke. Idan kin zaɓi business za a biya ki ko nawa ne, kar ki damu, tashi ki je a sannu, kuma za ki ci gaba da gano halayyansu ɗaya bayan ɗaya. Abin da dama ban sanar da ke ba duk za ki gane nan gaba. A taƙaice na sanar dai da ke duk hanyoyi da ya kamata ki bi don ki gani kin ceci kanki da rayuwarki daga halin muguntansu. A raina na ji tausayinsu sosai har ƙwalla ne, sannan sai na ji tausayin kaina da ƴan uwana. Garin neman gida ƙarshe za mu rasa ido. Haka kawai son kuɗin jaraba ya kawo ni inda ma za a ruguza mana rayuwa. Yanzu ya zan yi, me zan yi? Lallai faɗa da masifa ba shine kaɗai zai ƙwace mu ba. Ashe Ayyan yana da gaskiya da baya sauraron su, yake cewa na share su kawai. Irin wannan ƙiyayya haka, wace zuciya ce da su haka? Ba a saduda. Ban saduda ba, da na sani nake ta yi tuntuni. Ka yi ta abu ɗaya akan wani har Ayyan suka batar da shi. Lalle wa'annan mutane sun cika mugaye. To tun da dai suka yi wa ƴan uwansu haka, ai na san ma wajen kudu za su cilla ni, shikenan ma zan ɓace ba a shikenan ma ba za a ƙara gani ba. Wayyo Allah na, na shiga uku na kai, a awan layi ba zan yadda ba. A raina na ce ai na ma fasa auren nan, na haƙura da kasuwanci kawai dai, bari ya dawo ya sake ni kawai mu mu tafi. Gaskiya mukan ba za mu yadda ba. A'a kai, a tura ni wajen Kudus, ba zan iya wannan rayuwa ba. Wannan gidan ai sai dai su yi kan kai, gaskiya ni kan tafi ƙarfi na. Muryar Daddy na ji ya ce, "Tunanin me kike ne yata?" Na ce, "Babu komai, kawai dai mamaki nake yadda kuka iya Hausa haka bayan ba a nan kuke ba." Ya ce, "Lokacin Hajja ba ta wani jin Turanci, da Hausa muke magana har ma na kai 5 years. Daga nan ne ina son yaren. Akwai wani Bahaushe abokinsa ya ci gaba da koya min, ina yi sosai wallahi. A yamma na koya ma mamansa, duk da dai ba ta wani iya yi, haka dai muke masa Hausa." Ya tashi da yare biyu da yawo da yawon nan kuma sai ya ƙara gogewa da yaren sosai, tunda da kin ga a Najeriya ma yana shiga jihohi da dama. "To me kike so ki yi da kuɗi yata idan kin samu da har kika amince da wannan aure ba tare da bincike ba, duk da cewa Ayyan ya min bayanin halin da kuke ciki?" "Daddy, saboda mu yi karatu, Mina ta zama likita, Maisha ta zama lauya, sannan na yi mana gida mai kyau, mu dinga cin kayan daɗi, sannan idan mun yi aure mu dankara kayan ɗaki masu kyau, shine dama burina." Murmushi yayi ya ce, "To wannan tunanin mai kyau ne. Me yasa ma kike son ƙanwarki ta yi likitanci, ke kuma fa?" Na ce, "Ni abin da ya burge ni da likita Daddy, na ga sun kwale wa mutum ido, sai su kwale wa mutum ido, sai a yi zuru ana kallo, sai a ce yana da cuta kaza. Ha, Na ƙara shi ina dariya, shi kan shi Daddy ya ga ƙuruciyata ta yi yawa, sai ya yi dariya kawai. Ya ce, "Allah mai iko, to lauya fa?" Shi lauya, Daddy, Allah hular nan da suke sakawa wata tun kamar ma gashin tinkiya, ita ce take bani dariya, kuma da gilas ɗinsu fa yana birge ni. Sannan idan suka tsaya suna zuba ƙarya gaban alƙali sai ka rantse gaske ne, shine fa suke birge ni, sun iya sheƙo ta ƙarya. Daddy yayi dariya, "To ai ba kowa yake yin ƙarya ba a cikinsu, amma dai suna yi ga shaida zur a karɓi kuɗin mutum." Ya ce, "Allah ya shirye su. Ke kuma fa mai kike so ki zama?" Na ce, "A'a, ai ni kan nawa ya fi nasu daɗi. Alamar malamar makarantar firamare, na dinga shiga aji gaba ɗaya a miƙe a ce, 'Good morning, aunty.' Na ce, 'Morning, student, how are you?' Su ce, 'We are fine, thank you, ma.' Sannan ni kuma ina ɓata rai ina yanga tare da tasowa, na ce, 'Sit down.' Kuma na dinga koya musu A babba, A ƙarama. Baba ya tafi gona, malam yana karatu, inna tana girki." Daddy ya dinga dariya ce, "A lalle kan naki ya fi daɗi gaskiya. To tashi ki tafi yata, gashi ƙarfe 4 ma ta yi, sallah zan yi. Ƙarfe 8 Ayyan zai dawo yau daga umra. Cikin kasuwancin naku da kuke yi, ki dafa masa abincin gargajiya, yana son wainar shinkafa da miya." Ka hai kasuwanci na. Ato masu saurare, ya kamata a tafi da labarin nan da nishaɗi yanzu dai, duk da dai ina cikin ba nishaɗi nake baku ba sosai. Sai ku yi haƙuri, insha Allahu mu da masoyanmu waɗanda suka ji a yanzu kenan. Gobe in Allah ya zan ci gaba, amma fa ba shi kaɗai ba, amma dai zan taɓa shi shi ma. Daga yanzu kan mun fara taɓa shi insha Allahu har mu fita wannan watan duka. In kuma Allah ya sa mun kammala shi a wannan watan, falillahi alhamdu.